Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri da muke na wannan gidan talabijin mai albarka tare da Malam Mubarak M Sani TRK. A yau shirin namu ya ɗan karkata kan ainihin duba da yanayin aljana Ummu Subiya, wadda yake yana da kamata a kula lokacin da za a haifi yaro, da kuma ainihin tana kan shiga tsakanin maza, namiji da matarsa, don ba su matsaloli dangane da ainihin rayuwar aure. Ba zan cika ku da surutu ba, ku biyo mu sau da ƙafa don jin yadda malam zai yi bayani akan wannan maudu'i. Akramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam.
Da farko dai, kamar yadda muka sani, muke ta faɗa a yau da kullum, wanda ka ga matsala na lalurori ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ko ka ji an ce basir, an yi an yi basir ya ƙi, ko typhoid ko ulcer ko wani dai lalura, to mafi tari jinyan ya haɗa da sharrin aljanu.
Na'am.
Duk da dai kamar yadda muka ce aljanna akwai na kirki, akwai wanda ba na kirki ba.
Eh, haka ne.
Akwai aljanu na kirki. Yawwa, mafi tari irin wannan matsala tana ake samu.
Na'am.
Shi yasa za ka ga wani lokacin idan basir ya ƙi ko ulcer ta ƙi, ana ba mutum ibɗali mai kyau sai ka ji ya warke.
Na'am.
Ka rasa dalili. Akwai yanda matsaloli ke samun ɗan adam tun farkon haihuwa.
Na'am.
Eh, akwai wata aljana da muke kira Ummu Sufyan.
Na'am.
Wanda ita wannan aljana kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi, ya ce idan ana so a samu kariya daga wannan aljana, don a kuɓuce ma wannan illolin da za mu kawo yanzu ke haifarwa ɗan adam.
Na'am.
Da zarar an haife shi sai a masa kiran sallah a hannun dama, a masa iƙama a hagu.
Na'am. Na'am.
Insha Allahu Allah zai kiyaye shi daga sharrin aljanna Ummu Sufyan wanda za mu kawo yanzu.
Na'am.
To yana daga cikin sharrin nata, idan mace ce take neman aure, duk wanda ya zo sai ya gudu.
Subhanallah.
Ko mutum na neman aure, yana son aure kamar zai mai, amma kuɗin aure ya ƙi samuwa.
Na'am.
Ko duk yanda ya je neman aure a ƙi bashi, abubuwa ya lalace. To tana kawo wannan illan.
Na'am.
Sannan kuma in dai ba mutum ya yi nahisan aure ba ne mai kawo talauci da taɓarɓarewar al'amurka. Ko kuma mutum ya yi sana'ar da bata dace da shi ba, tunda duk muna bayani akan irin wannan.
Gaskiya ne.
Kaga yana fama da matsalan lalacewan harkoki da wahalhalun rayuwa da asarori, kuma kaga ya yi aure ne mai kyau, to akwai matsalan Ummu Sufyan.
Na'am.
Idan kuma bai yi aure mai kyau ba, to shi ma wanda ya kai aure mara kyau, abubuwa ke taɓarɓarewa, shi ma Ummu Sufyan na shiga ciki ta bada nata gudunmawa.
Na'am.
Saboda su aljannu masu yin abubuwan da bai dace ba, ko mayu masu yin abubuwan da bai dace ba, to sukan bi irin laluran da kake da ita ne sai su manna a wajen.
Na'am.
Sai abin ya ƙara ƙarfi.
Sai tasiri.
Yawwa.
Na'am.
To saboda haka ya wannan yana daga cikin abubuwan da take jawowa, tana jawo rashin rikici tsakanin ma'aurata.
Na'am.
Yawwa, rashin zaman lafiya. Sannan kuma tana kawo ka aje, ka zuba kuɗi a shago mai yawa. To idan ka zuba kuɗi mai yawa a shago, sai ka ga an zo lissafi kuɗi ya narke, a rasa dalili. In dai ba wani nahisan aure kai ba, kuma kamar yadda muka nahisan auren ma ta fi zama a nan.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma ita wannan aljana Ummu Sufyan takan sa ka aje kuɗi sai ka ga ana zaren kuɗin, kuma kuɗin nan ka san ba wani mahaluki da zai shiga wajen.
Na'am, ba wanda ya san ka ajiye.
Yawwa, sai ka ga ana zaren kuɗi.
Subhanallah.
Ko kuma ka ga ka ba matanka ajiyan kuɗi, ba wanda ya san wajen daga kai sai ita. Duk kai ma baka san inda ta ajiye ba, sai a ce maka kuɗin an sace. Kuma ba a san yaron da ya shigo ya satan kuɗin ba. Sai a sa ku faɗa da matan, wani ma sai ya fara zargin matan. Idan da yara sai a fara zargin yara.
Nan haka yake.
To Ummu Sufyan tana kawo wannan.
Tana kawo fitintunu. Shi yasa da yawa idan rai ya ɓaci a zamantakewa ko neman aure, kana neman aure, rai ya ɓaci ko kuma an yi auren rai ya ɓaci, a daina saurin yanke hukunci. A dinga tsayawa ana natsuwa. Yau in ranka ya ɓaci ne ma yi alwala. In kana tsaye ne zauna. In ana ɗaki ne fita ka ɗan ba da iska. Bai ka a daina saurin yanke hukunci. Duk da akwai abubuwan da yake sa an aure aka yi mace kan kawo ɓacin rai a zama. Wata juna biyu ne in tana da shi. Yanayin juna biyunta yakan sa ta dinga wasu abubuwa wanda yake ɗabi'un da zaka ga mijin baya so.
Allahu akbar.
Eh, faɗa, wata ta ya zo mata da faɗa, wani ya zo mata da ƙazanta, wani ya zo mata da tsirfe-tsirfe, a siyo mata kaza, ita ba ta cin kaza. Wani ya zo mata duk gashi shi nan in mutum ba ya sani ba, ya haƙuri sai kaga ana ta samun matsala.
Subhanallah.
Eh, to kaga to ita ma tana da nata irin matsalolin da take kawowa. Ita Ummu Subiyan ɗin. Wata ma macen za a sa mata mugun kwaɗayi. Yawwa, to sannan akwai shi kansa namijin da zaka ga an sa masa kwaɗayi. Kaga mutum bai da komai, ɗan ƙodugon da ya je ya yi sai ya tattara. Sai ya zo ya je teburin mai shayi a mai haɗi, a mai Haɗin kauri.
haɗin kauri. Allahu akbar kabira.
Eh, to kaga irin wannan ana samu. Mutum sai ya gama kashe kuɗin da ya samu tsaf, in ma mace sai ta gama kashe kuɗin da ta samu tsaf, sai ta tuna, a'a, to ai bata aje komai ba, sai nadama ya biyo baya. Wasu kuma ni 'yan mata ne su fara kwaɗayin wasu mazaje. Ko wasu matan aure ma. Sai kaga an je ana ta aikata fasikanci.
Subhanallah.
To irin wannan in abin ya bujuro a dinga a'uziya ana addu'a. Saboda wani lokacin sharrin shaiɗanu ma na kawo wannan. Eh, duk da dai wani lokacin shaiɗanu sun fi tasiri a yanayin yanda kai ka ƙarfafa zuciyanka. In kana tunanin banza sai su zo kan wannan su zauna. In kuma kana tunani mai kyau, to ko da sun zo ka ji wani abu ya zo, za ka san sai ka yi addu'o'i, Allah ka yi dinga uziya, Allah zai kau da wannan tunani mara kyau. Shi yasa idan mutum sai an ta addu'a. Saboda ko aljanu ne, akwai aljanun da idan suna son ka na kirki sai su yi ta baka kuɗi. Wata aljanun ne za su yi ta bata kuɗi. Idan suna ta bata kuɗi kawai haka tana a ɗaki sai ta ga kuɗaɗe masu yawa, duk abin da take so za ta yi da kuɗi.
Subhanallah.
A kuma rasa ta ina kuɗin take samu. Amma kuma in ta zo aure yake yiwuwa.
Ba za ta auri ba.
Eh, wani kuma duk abin da yake so da kuɗi macen aljana za ta bashi.
Subhanallah.
Shi wancan namijin aljani ke bata. Saboda yana son ta, kamar yadda namiji na gaske yake son ta mutum.
Subhanallah.
Haka a aljana mata a kowace in tana son mutum, kamar yadda mace take son sa haka ita ma wai za ta tasa kishinsa take komai da komai. Sai ta bashi duk abin da yake so na duniya. Da kuɗi. Wata ma ta dinga zuwa masa a makwancinsa ko kuma wani ya dinga zuwa ma mace a makwancinta.
Subhanallah.
To duk irin wannan ana fuskanta, ka ji wata ana ta yaushe za ki aure, ta ce ba yanzu ba.
Allah sarki.
Ko wani ka ji ana yaushe zai aure, ya dinga ba yanzu ba.
Ko in miji ya fito ayi abin ya ƙiwa.
Abu ya ƙiwa.
Subhanallah.
Duk ana samun irin wannan, amma dukkan muna da magunguna na wannan matsaloli insha Allah.
Alhamdulillah.
Eh, sannan kuma akwai shi wannan wanda yake zaka ga ma'aikacin gwamnati ne. Kamar misali ma'aikaci.
Na'am. Kamar ce ɗan sanda ko immigration.
Yawwa, ko immigration ko custom ko soja, sai ta sa masa zaluncin mutane.
Subhanallah.
Kawai haka mutum ya zama azzalimi.
Subhanallah.
In mutum shugabanci yake yi, yana ji yana gani adalci yake yi wa, in baya sa addu'a yana addu'a a zuciyarsa. Sai ka ga yana ji yana gani adalci yake yi wa masa. Don kuma wanda yake ma'aikaci an ba shi harkar amana ne, sai ka ga mutum bai cancanta ya ci amana ba ya ci amana.
Allah sarki.
Eh.
Ɓangaren malamai fa karmakallah.
Ɓangaren malamai wasu kuɗi za a ba su sai addu'a sai su je su ci kuɗin.
Allah sarki.
Lokacin da za su tashi sai aiki sai bacci ya zo.
Subhanallah.
Eh, suna je suna gani.
Wato dai bata ƙyale kowane ɓangare ba.
Bata ƙyale kowane ɓangare. Duk ana samun irin duk ɓangaren da ka sani son zuciya na zuwa. To za ta iya jefa ka ciki.
Subhanallah.
Wanda in baka addu'a dole shi ma ana dagewa da maganinta. Idan aka kaga abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kana ji kana gani zuciyanka tana karkatar da kai wani abu. To ana samun irin wannan na sharrin shaiɗanu. Eh, insha Allahu.
Saboda haka lalle a ci gaba da addu'a, a kuma dage da addu'a.
Na'am.
Saboda wannan ana samun wannan matsala, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka haifi jariri a masa wato a kiran sallah a dama, a kunnensa na dama, iƙama a kunnensa na hagu.
Na'am. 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 Allah ya saka da alkhairi.
Lallai wannan yana maganinta sosai.
Na'am.
Da dai kuma sauran taimakoki da muke badawa ga wanda suke cikin wannan hali.
Na'am.
Kaga wannan an tara gaba duk wanda aka masa haihuwa.
Na'am.
To kaga ai muna fidda irin wannan fa'idoji.
Gaskiya ne.
To kaga za a taimaki gaba.
Insha Allah.
Kamar yadda akwai bidiyoyi da mun yi a baya suna nan in kun bibiya ilimin jima'i, yanda ake jima'i.
Na'am.
Ga yanda idan ka yi kwanciya da macenka za ku haifi yaro maɗaukaki.
Na'am.
Ga yanda idan aka kwanta da mace za a haifi yaro wanda yake ɗan ta'adda ma.
Na'am.
Ko wanda yake mai baƙin talauci a rayuwa.
Allahu akbar. Subhanallah.
Dukkan mun kawo wannan hujjojin, ga kuma irin lokutan da idan an kwanta ana kwanciya da mace za a samu maɗaukakan yara.
Na'am.
Kaga duka wannan ya zo mana a cikin ilimi.
Gaskiya ne.
Duk ba abin da Allah subhanahu wataala bai saukar mana ba.
Na'am.
Saboda haka shi ma wannan karatun yana nan, za mu ci gaba da shi.
Na'am.
Mun ɗan je hutunsa amma za mu ɗora ba da jimawa ba. Shi ma yana da yawa amma mun yi bidiyoyi da dama.
Na'am.
Za ku saboda akwai ɗabi'a ta namban suna, akwai ɗabi'a ta burji, akwai kuma ɗabi'a wanda iyayen mutane suke haifar musu yayin saduwan aure.
Na'am. Na'am.
Sai su taso da wata banzan ɗabi'a ko mai kyau.
Subhanallah.
Dukka akwai shi.
Na'am.
Shi yasa yana nan bidiyon mun sa bayani akan yanda ake haifan, akwai yanda ake haifan yaro ya zama maɗaukaki ne.
Na'am.
Ko ya aka yi ne na sa sunan bidiyon?
Na'am.
In dai ana dai bibiya dai bayani ne akan yara.
Na'am.
Eh, yana nan akwai, yana nan dai na yi bayanai da yawa.
Na'am.
In kuna bibiyan bidiyon mu na baya za ku gansu.
Masha Allah.
Watanni 2 zuwa 3 da ya wuce.
Na'am.
Ko ɗaya da wani abu dai suna nan.
Na'am.
Insha Allah mun yi wannan bidiyoyi.
Na'am.
Eh, mun fara kuma za mu ci gaba da kawo karatuttukan.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
Madalla.
Eh, wannan shine abin da muka fahimta a kai.
Na'am.
Eh, to lallai sai a mai da hankali. Eh, a kuma dage da addu'a.
To alhamdulillah.
Kuma yana daga cikin abubuwan da take ƙara kawowa ita wannan Ummu Subyan.
Na'am.
Sai ka ga mace tana zaton lallai akwai ciki.
Na'am.
Eh, sai a je a yi duba a yi scanning a ga babu komai. Ita kuma tana jin motsin ciki.
Subhanallah. Subhanallah. Kaga Lallai kuwa.
Duka kaga ana samun wannan. Eh, duka dai muna da magunguna ko haihuwa ta tsaya.
Na'am.
Ko haihuwa ta ƙi samuwa.
Na'am.
Ko matsaloli dai ga su nan na jinyoyi daban-daban.
Ko jini ta zuba.
Ko jini ya ta zuba.
Na'am.
Dukka akwai wannan.
Na'am.
Kuma dukka akwai magunguna.
Alhamdulillah.
Insha Allah wanda in mun ba da za a samu waraka da yardan Allah. In namiji ne ka ga al'amuran gida baya biya ma iyalai buƙata.
Masha Allah. Subhanallah.
Duka akwai matsaloli duk ga sassanan.
Na'am.
Wasu laluran ne ke haifarwa, wasu kuma matsalan iskan ne.
Na'am.
Duka akwai wannan insha Allah. Muna ba da mafita a kai.
Masha Allah.
Allah ya samu dace.
Amin. To alhamdulillah, akramakallahu, a daidai wannan gaba akwai tambayoyi da aka yi mana dangane da ainihin haihuwar ɗa, ma'ana haihuwar jariri. A wani bawan Allah mai suna Salmanu ya turo mana tambaya daga ainihin a garin Niger. Yake cewa idan aka haifi yaro jariri a ainihin misalin ƙarfe 7 na safe, fitowar rana kenan. Wannan jariri a me ya yake?
To ranan ta riga an shiga hantsi ko ba a shiga ba?
An shi tun da shi ƙarfe 7 hantsi ya riga ya ɗago kenan.
To in dai ɗagawan hantsi ne?
Na'am.
To lallai yaron a farkon rayuwarsa zai ɗan wahala.
Allahu akbar.
Eh, amma daga baya kuma baka ji an ce hantsi leƙa gidan kowa ba.
Wannan haka yake.
Eh, amma kafin ta fito ɗin ai kaga sai ta Sai ta yi To idan ya ɗaukaka kuma zai leƙa gidan kowa ba.
Da ta yi lullumi wannan gaskiya kam.
Sai an san shi.
Na'am.
In mawaƙi ne zaka ji kowa yana son waƙansa.
Allahu akbar.
In malami ne kowa na son wannan ɗinsa. In mai mulki ne kowa na son sa.
Allah sarki.
Amma a rayuwarsa a farko zai sha wahala.
Na'am.
Eh, sai an dage masa da addu'a.
Allahu akbar.
Amma gaskiya rayuwarsa zai yi haske.
Na'am. Masha Allah. To mai tambaya da bai sunan shi Ishaq daga Wudil. Yake cewa do Allah yana so a mai bayani dangane da ɗan da aka haifa misalin ƙarfe 12 na rana.
Na'am.
Eh, irin rana ta take kenan daga 12 zuwa ƙarfe 2. Ya ce to ya bayanin shi kuma wannan jariri zai zama?
Eh, to shi wannan mashahuri ne.
Na'am.
Zai ɗaukaka a jihansa ko ƙasansa ko duniya ma gaba ɗaya.
Allahu akbar kabira.
Matuƙar ya tsaya ya nemi ilimi.
Duka shi ɗaukaka da yawa, ilimi shine bunƙasan ɗaukaka.
Allahu akbar.
Duk abin da mutum zai yi, dukkansu da kasuwanci da ilimi, su mai da hankali a kai. Da na bayan da mun faɗa. Za su sanu sosai. Ko Allah ya kafa su a kasuwancin kaɗai su sanu, ko kuma a ilimin. Yawwa.
Masha Allah.
Ba a so su yi wani aiki na banza saboda za su iya shahara akan wani aiki na banza, kaga ba a so.
Eh, ba daɗi.
Yawwa.
Gaskiya kam.
Insha Allah.
To masha Allah. Kusan mai tambaya ta ƙarshe a karamakallahu ya mana tambaya akan wanda aka haifa daga magarba zuwa isha'i. To kamar dai duhun dare yake nufi, to daga magarba zuwa isha. To shi kuma wannan yaran da aka haifa a wannan ƙadami, ya bayanin su zai zama?
To shi wanda a haifa daga magariba zuwa isha zai zama mai saurin fushi, mai kuma saurin sauka.
Alhamdulillah.
Kuma zai tara dukiya.
Allah sarki.
In ma mace ce, sai ka ji an ce wai mace tana biya wa mutane ɗaruruka aikin hajji.
Na'am.
Sai ka rasa ina ma kuɗi ke shigowa.
Ya abin yake, Eh, Allah sarki.
Eh, irin su akwai kuɗi.
Allahu akbar.
Sai dai suna da saurin fushi.
Allahu akbar. To masha Allah. To masha Allah, duka duka masu kallon mu, a nan shirin namu ya zo ƙarshe, sai ku yi haƙuri dangane da ainihin lokaci da ya kawo mu. A kamar yadda malam yake bayani akan ainihin Ummu Subiya kan cewa ana da ainihin magungunan fa'idodin da ake da shi akan dukkanin ɗaya daga cikin wannan nau'i da ka ji kana ciki, za ka iya kiran malam ta wannan lamba da kuke gani, ko kuma ku yi mai magana ta WhatsApp a duk faɗin ƙasar da kuke a faɗin duniya. An Allah iya da malam zai yi ainihin baka abin da zaka waraka. Sannan kuma malam yakan yi amfani da ainihin tafin hannun ɗan adam don duba ƙadararsa, a ina ya kamata ya je ya zauna ya kasuwanci, ko kuma mace mata ya kamata ya aura. Sannan muna da wani fom da ainihin muka fitar a wannan lokaci wanda malam ya ce dukkanin wanda yake da buƙatar mata ko mata take ainihin da buƙatar miji, to za ta iya cike wannan fom ɗin don a duba musharakar ainihin auratayyar ku da kuma maɗalubancin ku don samun kyakkyawar makoma a auren. A Abubakar Hussein Aran Maliki cewa wasalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.